Assalamu alaikum masu sauraron mu daga Hausa Novel. Har yanzu dai masu sauraro suna bibiyar mu, mun kwana ne inda muka ji Nabila ba ƙaramar rawa ta taka ba wajen canza rayuwar Hadiza daga fari zuwa baƙi. Ta haɗa ta da wasu fitsararrun ƙawayenta, ƙawayen da suka yi tasiri wajen sauya tasiruwar rayuwar Hadiza. Suka sa ta yi fatali da nasihohin da mahaifiyarta ta yi masa a lokacin da sa ta cikunkunanta akwatunanta mai taya a cikin mota za ta rabu da garinsu ta dawo wani gari na daban. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa Novel, masoya, sai kun ji mu. Madubi sha kallo. A lokaci mahaifiyarta cewa ta yi da ita, "Hadiza, kada ki manta da cewa ke mace ce, ki riƙe martabarki da mutuncinki, ki kula da addininki gwargwadon iyawarki, kada ki yi yadda kunya da yakanarki, domin yin haka zai sa ki aikata komai, cikin har da abin da zai shafi mutuncin kalaman da martabarki. Kada ki ba shaiɗan damar da zai ganar miki da damuwarki. Ki imani da cewa komai ƙaddara ne, ki yarda cewa komai ba naki ba ne, komai ba zai taɓa kasancewa naki ba, dukkaninsu abu ne wanda Allah ke bayarwa. Komai zai wuce tamkar ba a yi ba, wata rana sai labari." Wataƙila da a ce mahaifanta sun manta aure tun a lokacin da ta buƙatar haka bata faru gare ta ba. Wataƙila da tuni ta zauna da mijinta muradin zuciyarta Shamsu lafiya. Wannan kenan. Bayan wata 3 da malamin ya haɗa gabatar da darasinsa sai ya fita, ɗalibai suka miƙe suka tunkari ƙofar maza suka fara tururuwa a ƙoƙarinsu na fita daga ɗakin ɗaukar darasi ne. 'Yan mata a gefen guda sun zube musu ido. A can bayan ɗakin Hafizu ne zaune akan kujera, ya ɗora ƙafarsa ɗaya bisa tebur, kansa a duƙe yana kallon fuskar wayarsa. Wani matashin sanye da farin yadi ta zarce da hula ta kafin na naci a zaune a kusa da Hafizu ya miƙe tare da ɗora hannunsa akan kafaɗar Hafizu. "Ɗan sanata, kowa yana fita don ƙoƙarin zuwa gabatar da sallah, amma kai gaba ga ka a zaune." Hafizu ya ɗago da kansa ya kalle shi fuskarsa a yamutse. "Kuma an faɗa maka ne kamar kowa ne, ni haila nake yi." Matashin ya bushe da dariya kawai, sa'an nan ya bi ayarin ɗaliban da ke ƙoƙarin fita, shi ma ya fice. A yanzu kowa ya fice a cikin ajin, Hafizu ne shi kaɗai ya rage a zaune, bai damu ya je ya gabatar da sallah ba. Ta yaya zai fita sallah bayan budurwarsa ta ɗauke masa hankali da daddaɗan kalamai masu sanyin zuciya, nutsuwa, addini to go? Hafizu yana murmushi yana sosa ƙeya yana dariya. Kwatsam sai jin mutum yayi a tsaye a kansa, ya ɗago kansa a lokaci guda ya tsuke fuska tamkar wanda yayi tozali da mutuwarsa. A tsaye ganta a kansa Hadiza. Hadiza ce. Tun bayan da ya santa a matsayin ƴa mace shi kenan ya daina kula ta, ko a hanya ya ga ta haɗu to zai sake hanyar da yake kai ya bi wata. To tun da ya ci moriyar ganga, mai kuma zai yi da koranta? Sai bayan faruwar wannan al'amari ne mai tsakaninsa da ita ya fahimci ashe ba ta da body sosai, sa'an nan fa ƙazama ce saboda bakin tsami yake kamar mahaifi. To me zai yi da ƙazamar mace? "Hafizu, wai me na maka ne kwana biyu kake guduna?" Ta ce da shi. Ya ɗago kai kallonta a ransa a ɓace. "Ni ma ban sani ba, da zaki taimaka da kin tafi da na ji daɗi, saboda akwai wani abin da nake yi yanzu wanda ya fi kasancewarki a nan muhimmanci, bana son takura." Hadiza ta ƙaƙalo murmushin da fuskarta ne kawai ya bayyana, amma a zuciyarta kuka take. "Kada ka damu Hafiz, daga yau in Allah ya yarda ba zan sake zuwa na takura maka ba, na zo gare ka ne muyi ban kwana." "Mutuwa zaki Hadiza?" Ta sake yin murmushi. "Ko ban mutu ba, daga yau ba za mu sake ganin juna ba." Tattara hankalinsa gaba ɗaya gare ta. "Makarantar zaki bari Hadiza?" "Eh, haka ne, amma ba ni kaɗai ba zan bar ta, har da kai." Hafiz ya zabura, inda abin da yake so a rayuwarsa to baya da karatunsa ne, shine rayuwarsa, shine burinsa. Ya tsani ya ji wani abin da ke barazanar yi masa katangar ga cikin burinsa. Ya share zubar sumfura ta wanke masa fuska cikin ɓacin rai ya ce, "Hadiza, yaushe babanki ya samu muƙamin shugaban makarantar nan? Na san kasancewarki dai haka ne za sa ki zo min da wannan barazana." "Ba barazana zo maka da ita ba, na zo maka ne da zahiri. Na san ba ka manta ba lesson ɗinmu da muka yi A watanni 3 da suka gabata ko? Ya ɗaga kansa kamar mai tunanin wani abu. Ta yaya za a yi na manta da lesson ɗin da muka yi a ajin da ke bayan labulari, lesson mai daɗi? Hadiza ta gyaɗa kai tare da gamsuwa, ta ja goron numfashi, sa'an nan ta ɗan lumshe idanuwan shi. To lokaci yayi da za mu girbi abin da muka shuka a wancan lokaci. Wake da shinkafa. Ya zuba mata ido, ta yi murmushi. Na ga sai kwane-kwane kake, bayan kuma ka gane abin da nake nufi. Abin da nake so na faɗa maka shine ciki ne da ni wata 3. A hankali ƙwaƙwalwarsa ta fara sarƙe masa zararraƙan tsiyar da suke tsula a wannan yammacin shi da Hadiza. Ya yi tsammanin ya ci bulus a zuciyarsa shi tabbas ashe da shi akwai wata rana asirinsa zai tonu. A'a, ya ga dai a duhu suka yi abun nan. Na shiga uku, Hafizu ya faɗa a zuciyarsa, sa'an nan hankalinsa ya ɗago hannunsa da ke maƙale da wani farin ƙyalle hankici ya fara goge gumin da ya jefa masa fuska a sharaf. A kaɗan lokacin bai da wace haƙiƙa 15 ba kacal. Muryarsa tana sarƙewa ya ce da ita, Hadiza, ina wasa kike, ki daina, bana son irin wannan wasan. Ta bushe da dariyar mugunta. Ba shakka in binciken likitoci wasa ne, ina ɗaukar hoton cikin wasa ne, to wasa na zo maka da shi. Hafizu ya dafa kansa cikin tsananin razana, shakka babu karo na farko da ya tafka kuskuren da zai yi nadama. A cikin rawar murya cike da razana ya ce da ita, Hadiza, daman baki yi amfani da kwandon ba ne? Maganin hana shigar ciki da na yi amfani da shi, wane tabbaci nake da shi na hana tabbatar ƙaddara a kaina? Yanzu ina mafita? Ga mamakin sai ya ga ta bushe da dariya har da hawaye. Ba ni da mafita da ta wuce na je wa da HOD ko principal da labarin wannan al'amari. Ka san babu hukuncin da ya cancanta da mu sama da mu tattara komatsanmu mu bar makarantar nan kamar yadda shari'ar makaranta ta tanada. A da kun san dokokin da tsare-tsaren makaranta a ni a wannan hukuncin shine daɗa bisa ɗaɗi saboda tunda na je daga makaranta. Sabon gumi mai ƙuna da raɗaɗi ne ya keto masa, nan sannan ya tagula ya kiɗima wuce. Don Allah Hadiza, ki yi haƙuri mu je a zubar da cikin. Hadiza ta yi mamakin rikicewar da Hafizu ya yi a ƙanƙanin lokaci. Ita ce ya kamata a ce ta rikice ba shi ba. Ɗan sanata ko da an kore shi to yana da gaba a dawo da shi. A tunaninta ma ya girma karatun nan, alhalin gabansa ya faɗi don an ambato masa zancen abubuwan da ita zai fi kyau a ce yanzu yana jami'a Ingila, London, America da sauransu yana harkar karatunsa. 'Ya'yan masu jin kunne, sai dai ina ma a ce ta san sirrin Hafizu. Hafizu ɗan sanata, ɗan ƙauyen gaba da baya, wataƙila da bata yi wannan ɓargatacciyar tunani ba. Yin tozali da ɓaƙar miyagun tuwon gidansu kaɗai ya isa ya sa ta shafa awa 24 tana ƙyalƙyala mai dariya. Ta yi ta kasalallen murmushi ta ce da shi, ba zan saɓa ba Hafizu, laifi biyu fa kenan, ga zina ga kuma na ɗaukar rai. Ƙyale ni, ina son cikina. Ya zabura kamar ta zage yatsunta ta bawa. Ba shakka da ya san da zuwan wannan rana bai biye wa son zuciya ya aikata abin da ke barazana wa zaman lafiyarsa a makarantar da kasancewarsa ɗan sanata bogi ba. Hadiza ba ita ce mace ta farko da wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu ba, amma kuma ita ce ta farko da ta zo masa da mugun albishir. To yanzu ya kike so a yi? Ta yi juyo da kai tare da yin murmushin dole, murmushin saboda yau ga ta ga ɗan sanata ta haɗa mai zafi ta gigita shi. Hafizu, aure za mu daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, akasin haka ko to kada ka zarge ni, idan kuwa yayi ajin wara gobe ƙwai zan fasa. Ya kalle ta kana ya kawar da gefe guda. Aure fa kika ce? Eh, shi na ce ko kuma baka da zaɓin da ya wuce ka amince da haka, matuƙar kana son ka kai zangon karatunka na ƙarshe a makarantar nan. Bayan auren mu, idan dangin mutane ya zo kan cikin da nake ɗauke da shi, ba za su zarge mu ba. Hafizu tamkar ya ɗora hannu a kai ya fashe da kuka. Bai san ba shi da wayo ba sai yau da Hadiza ta matsa kamar kamun kazar kuku. To na ji, eh na ji, ki bani lokaci na yi shawara akan haka. Ta ɓata rai tare da ƙanƙarar idonta ta kalle shi. Umarni fa na zo maka da shi, babu buƙatar na baka lokacin shawara akan amincewa da haka.
Abinda kawai nake buƙata shine ka je ka faɗa wa magabatanka, nima na faɗa wa nawa, a sa rana kwana kusa a gama shirye-shiryen komai a ɗaura mana mu dunƙuma mu zama abu guda. Hadiza, ki taimaka ki min wannan halacci, ki bani lokaci na je na shawara. A wannan karon sai ta ɗaga kanta sama tana kallon yadda fanka take tafiya, ta yi murmushin mugunta. Na baka damar yin shawara daga nan zuwa awa 24, amma ka tabbatar ka yanke wa kanka mai kafa, akasin haka to nadama ce za ta biyo baya. Kashegari. Tsaka da warwarar zulumi da ruɗani suka baƙunci Hafiz tun yammacin jin sa'ar da Hadiza ta zo masa da wannan mugun albishir, wai tana da ciki, kuma wai nasa ne, wai kuma dole ya aure ta daga nan zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci idan yana son ya kai zangon karatunsa ƙarshe a makaranta danƙare normal da fatan clerk kenan. Awanni 4 ke kacal suka rage a cikin akwatin 24 da Hadiza ta bashi ya je yayi shawara, amma yanzu ya gaza samun mafita. Abubuwa biyu ne zuciyarsa suke fatan saƙa masa a rai ta warwarewa. A yanzu da yake tsaye a ɗakin karinsa da ke ɗauke da ƙaramar katifa biyu samfura ta 'yan makaranta kwana, sai jakunkunan kayansa na wani ƙaton risho da tukunya gefe guda. Hafiz ya goya hannunsa a baya, ya ɗago kansa sama yana kai gwauro yana kai mari tsakanin ƙofar ɗaki zuwa bangon ɗakin, fuskarsa yana zane cikin zuciya. A wannan awanni 4 ne kacal suka rage min a cikin lokacin da Hadiza ta bani na zo na yi shawara, gashi har yanzu na gaza samun mafita. Idan na amince da shirin Hadiza to dole mahaifina su shiga cikin maganar, a ƙarshe ruwa ne zai ƙare wa ɗan kada, saboda za a yi walƙiya ta haska wakeken ramin da na jima ina jefa 'yan mata a ciki cewa ni ɗan sanata ne. A ƙarshe zai fahimci cewa ni ɗan ƙauye ne gaba da baya, ni ɗan sanatan sarakunan noma ne, mujaddadi na CBCD, jikan Karcin Faula, mutumin da matarsa ta ɗau ciki tsawon wata 9, sa'ad da ta tashi naƙuda sai da ta ƙanƙamo fatanya a duk ƙurar kwado da sungumi, ba na birnin tarayya ba. Aminta ta auren Hadiza tamkar tono silili ne gare ni. Rashin aminta da haka daidai yake da tattara komatsina na bar makaranta, saboda Hadiza ce zata ce ni na tufka mata ciki da kawai ta ji mun yi lesson. Hadiza bata da mutunci, bana son rabuwa da karatuna saboda shine rayuwata. Na ci buri da yawa a kansa, da shi zan iya amfani na fito takardun kansila a randumau, a haka zan ta taka muƙamai har zuwa gwamna. Yanzu yaya zan yi? Tsawon lokaci yana cikin wannan hali kafin daga bisani ƙaƙalo murmushi ya sauke a kansa, ya ƙarasa katifarsa ya zauna, ya sa hannunsa cikin aljihu wandonsa jeans ya fito da na'urorin sadarwa, ya binciko lambar da yake son kira, ya danna mabuɗin kira, sa'an nan ya ƙara a kunnensa yana cije baki cike da mugunta. A yanzu ya fita daga duniyar tunanin neman mafita ya shiga wata duniyar daban. Bayan daƙiƙa 30 aka ɗaga wayar daga inda ake. "Hello, hello, hello Hadiza, ni ne Hafiz," ya faɗa muryarsa na sarƙewa, yana iya jin sautin murmushin ta. "Ka kira ni ne da wata lamba saɓanin taka da nake ita, ina jin ka." Yayi murmushin mugunta. "Daman na kira ki ne akan maganar mu ta jiya, na amince na maganar auren mu. Hadiza, ba ai ba ki sani ba, a duk cikin 'yan mata ba wacce ta kwanta min a rai kamar ki." Matuƙar ta gaza ɓoyewa farin cikin ta ya bayyana kammala kamar su daɗi jin kunnenta kuma masu son nutsuwa a zuciya. Hadiza ta yi murmushi. "Ina kokwanto gaskiyar batunka idan na tuna lokacin da ka buƙata daga gare ni na shawara." Ya haɗe yi wa Foot ya zo ido, dole ya san hanyar da zai bi ya waska mata kada ta ɗaga shi. "Ba wannan na buƙaci haka ne don na yi shawara akan na amince da aurenki ko kuma a'a, na buƙaci hakan ne don na ji na yi shawara akan ƙasar da ya kamata mu tafi honeymoon bayan aurenmu. A ƙarshe dai na ga ƙasar da tafi dacewa da mu amarcinmu." Hadiza ta yi wani ɗan ihu cike da murna. "Kai, gaskiya na ji daɗi." Sai na ji faruwar al'amarin tamkar almara ya yaƙe, sai kuma gashi a zahiri ne. Don ki tabbatar da haka to ina son in anjima da yamma ki shirya na kai ki ƙauyen su kakata ku gaisa. Kai, da wuri haka? Matashi.
Matsiyaciya, wajena ya wuce haka. Ya sunan ƙauyen? Hadiza ta tambaye shi. Garinmu da nisa, ya faɗa cikin sanyin murya kamar mai raɗa. Garinmu da nisa? Ban taɓa jin sunan garin nan ba. Akwai garuruwa da dama da baki taɓa jin sunayensu ba. Tayi ajiyar zuciya. To ina za mu haɗu? Kin san akwai buƙatar mu fara gudanar da komai a cikin sirri saboda 'yan gaza gani da 'yan baƙin ciki. Zai fi kyau a ce mun haɗu a bayan gari in dai ba a jima mu gujewa zargin mutane. Kina iya adana duk maganar da muke yi a matsayin sirri. Insha Allahu zan yi komai kamar yadda kika ce. Hafizu ya yi murmushin jin daɗi, sa'an nan ya jinjina ƙarshen ke girgiza kai. Maganin shege ɗan cin uwa, ya faɗa a zuciya. A zahiri ya ce, kin yi alƙawari? Ta ce eh. To sai na ganki. Hafizu ya ƙyalƙyale da dariya bayan ya katse wayar, ya sa hannu a ƙasansa yana sosawa kamar sabon mahaukaci. Lokaci kawai yake jira ya miƙa wa Hadiza garin da ƙarƙashin take. Tun jiya rabonsa da cin abinci, tun jiya rabonsa na bacci. Da ke Gwaska ya fahimci halin da yake ciki, sai ya tambaye shi me ke damunsa. Hafizu da kai gefe guda tare da damuwa ya ce, ƙyale ni, yau tunanin mutuwa kawai nake yi. Gwaska ya bushe da dariya. Kawai malam ka ce baka da kuɗi. Da yamma Hafizu ya ci gaba da ƙuƙƙugawa babur ɗin wuta kamar mai shirin zuwa bangon duniya akan wata ƴar siririyar hanyar da shi kansa bai san inda ta dosa ba. A zaune bayan babur ɗin, Hadiza ce ta kwantar da kanta akan gadon bayansa a daidai daddaɗan iskar yammacin da ke kaɗawa tare da haɗa gyalenta da ƴar yalwashin gashin da ke ɗaure da ɗaurin ribbon. Tsawon lokaci suna tare ba tafe ba tare da sun cimma ba wani gari ba, sai rugagen Fulani da suka ci karo da su jefi-jefi. Tarihin kwazazzaban da tudun Jigawa da suka ta faɗuwa. Kai Hafizu, amma garin nan na kaka da ɗan karan nisa yake, Hadiza ta faɗa sa'ad da Hafizu ya daki wani tudun da ke gabansa ba tare da ya kula ba. Hadiza ta yi tsalle sama kamar ta faɗo akan babur ɗin, ta ji dogon numfashi tare da nauyayyar ajiyar zuciya. Ni na sani dalilin da yasa ke ambatonsa da sunan garinmu da nisa. Hafizu yana iya kallon fuskar Hadiza ta madubi babur ɗin da ke ɓangaren hagu, suka haɗu da ido kana suka yi wa juna murmushi. Yarinya, dama kin daina murna gayanki ya kama zaki, murmushin mugunta nake miki baki gane ba, ya faɗa kamar haka a zuciyarsa. Wai Hafizu, kana ga kamar nan da sati 2 idan an tsayar da ranar auren mu ba wata damuwa? Ta faɗa a lokacin da take sa hannu tana share hawayen da ke silalowa daga idonta saboda iskar kuma wutar da Hafizu yake zubawa ba tare da ya lura da rashin kyan hanyar ba. Akwai ai sati 2 yayi yawa Hadiza, da a ce kin san yadda zuciya take mararin kasancewar mu a tare da baki ki ce haka ba. A ganina zai fi kyau a ce an kammala komai cikin sati ɗaya. Farin ciki a wajen Hadiza ba shi misaltuwa, kamar ta haye Hafizu don murna, tamkar ta rungume shi, burinta zai cika, za ta zama matarsa ɗan sanata, auren su a sha shagali, a yi biki na kece raini kafin su tare Abuja suna lakcara duniyar su da ke tsinke a can. Ta yi rashin farin masoyi madubin sha kallon ta ruhin shi, tunaninta yau gashi ta samu wani farin masoyin da zai share hawayenta. To shikenan Hafizu, nagode, zan je birni wa na samu su Abba na yi musu bayani tare da barazana idan ba su aminta da abin da na je da su ba da shi ba a wani, to zan gudu daga gare su na bar garin, ba zan sake dawowa gare su ba har abada. A zuciya Hafizu dariya yake wa Hadiza mai tsabar wauta. Bayan shiri na wani lokacin Hadiza ta sake cewa da shi, Hafizu, dama ina son na tambaye ka. Ya mutsa fuskarsa kamar biri yana shan lemon tsami. Ni da ke mun zama ɗaya, kina da damar yi mini kowace tambaya ce ba tare da kin tambayi izinin haka daga gare ni ba. Ta yi murmushin jin daɗi. Na gode, ta ce, sa'an nan ta ci gaba. Hafizu, ina mamakin yadda kuke can Abuja kuna more duniyar ku, amma kuka bar kakarku a ƙauye tana gurzuwa. Ya taɓa baki. Ita ta zaɓi kanta hakan. Kamar ya Hafizu, ban gane ba.
Mun taɓa zuwa da ita sau ɗaya, tun a hanya ta fara ganin motoci, shikenan ta fara kuka tana tafa hannu da sallalami wai masayin mutane za mu kai ta. A can da aka kai ta ɗaki da ƙwai lantarki a sama da hasken ta bakau, sai da ta kama ihu tana kururuwa wai zai faɗo ya ƙona ta. Aka kawo mata abincin taliya da miya, sai ta fara kururuwa tana cewa wai hanjin mutane ake kawo mata. Ba shakka ita ma an kawo ta ne don a yanka ta. Ba shiri muka dawo da ita gida. Hadiza ta bushe da dariya. Da dariya. Suka ci gaba da tafiya har suka cimma wani waje mai tarin tsaunuka da yalwar duhun dishi-dishi. Ga mamakin Hadiza sai ta ga Hafizu ya tsaya da murza babur ɗin, sannan wannan bishiyar ɗorawa ya sauke. Hadiza, sauko mun zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.